Allah mamman da. Hai! Kai mai shago. Omo za ka ban.
To, wanne daga ciki?
Omo wanda ba zai koɗa min da tankin babur ba.
Kuɗar da tanki kuma?
Wato za ka yi mamakin haka. Abin da ya sa na gaya ma haka. Ka san ina kabu kabu. Kuma an aka yi sallah asuba nake fita. In Allah da in na fitan nan kuwa ƙarfe 7:30 zuwa 7. To ina India ko China. Dan akwai lokacin da na taɓa zuwa China ne, shi ne yasa nake gaya ma wannan kalma. Na je China, na gama zuwa China nan sai na kiliya da wani ɗan Chinese.
Let's go!
Sai yake tambaya ta, "Kai, from where?" Sai na ce, "From Nigeria." Sai kuwa ce min, "Ya na ga tankin babur ɗin ka ya kokkoɗe?" Suka kama ni suka ci tarata. To shi ne yasa ni wannan abin nake tsorata da shi, dan ni ba ni da gun aiki in ba can ba, kullum kuma a gida zan kwana, kuma kullum gari na wayewa zan koma ƙarfe 7 na safe na je can.
What?
Ka ji dalili na. Eh, Allah da iko yake.
Kai, wannan shi na taka. To ai labarin ka kusan ɗaya yake da nawa.
Allahu akbar.
Kusan ɗaya yake da nawa. Kaga wayan nan, na kai sati ina sayan kati ina sa mata. Amma ya ƙi shiga.
Ka iya sa ba ne?
Ba haka bane, daga ƙarshe na je kamfani sai suka ce min ai wayata ta cika da kati. Ba za ta ƙara karɓar wani katin ba.
Ta cika da ƙarya dai. Ni za ka yi ƙarya banza, ƙarya wofi, maƙaryaci. Wallahi in bazar daga shagon nan.
Kai?
Allah ya yi wasan kura da shagon nan.
Kai da kace ka je China, ban ce kai makaryaci ba, he kai zaka kalli girma na da fuska ta kace min ina ƙarya.
In zo siyan oman, ni ba tanki na ce ya koɗe ba. Dan na ce ma tana ƙarya ne. Ƙarya banza ƙarya, na ma fasa siyan oman. Na fasa siya. Wallahi in ƙone shagon nan ko. Wallahi in ƙone shagon nan wallahi. Allah. Na ɓace kuma oman an fasa siya. Wallahi in ƙone shagon nan wallahi Allah. Kai.